Babban malaminmu Yesu, babban malaminmu.
A cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Ya Ubangiji Allah, Uba mafi alheri da nagarta, muna godiya ainun yayin da muna mamakin ƙauna mara matuka wanda Ɗanka makaɗaici ya nuna mana mu ‘yan Adam har ya kai ga mutuwarsa kan gicciye. Muna roƙonka, ya Uba mai rahama, ka cika mu da grasiyarka don mu ma mu iya nuna irin wannan ƙaunar ga junanmu da dai sauran jama'ar da Ɗanka ya tattaro ta wurin mutuwarsa da tashinsa daga matattu. Shi wanda ke mulki tare da kai da Ruhu Mai Tsarki, Allah ɗaya har abadan abadin. Amin. ‘Yan uwana cikin Kristo da dai dukanku masu sauraronmu, ina maku godiya da maraba don kasancewarku a wannan rana, wato ranar Alhamis Mai Tsarki. Da daddaren wannan ranar ne, bisa ga ka'idar da Ikkilisiyar Katolika ta gada shekaru suna gaba da 2020 kenan, muna idin manyan asiran bangaskiya guda uku da Yesu Almasihu da kansa ya kafa. Na ɗaya, muna idin baiwar da Yesu Kristo ya yi na Eucharist Mai Tsarki, wato baiwar jiki da jininsa su zama abincin ruhaniya, abincin alheri, wato manufar alkawarin ceto da madawwamiyar rai ga waɗanda sun gaskanta da shi. Abu na biyu, muna idin kafar sacrament na Holy Order, wato wannan sacrament da ya ƙunshi ƙungiyar zababbu da keɓaɓɓun Kiristoci, wato masu hidimar nan wadda ta wurin ikon Ruhun Almasihu da an ba su ake maimaita a kuma ci a yau da yanzu ma ainihin baiwar jiki da jinin Yesu Almasihu daidai da nufi da umarninsa tun daga farkon da ya yi wannan hidima da kansa. A ƙarshe, muna idin umarnin ƙauna ga juna, wato ƙaunar maƙwabci da maƙwabtanmu, ƙauna irin wadda Yesu Almasihu ya misalta ga dukkan ‘yan Adam ta wurin mutuwa da tashinsa daga matattu. Hakika wannan ƙaunar ce ya bayyana ya kuma umarta ga kowannenmu ɗaya da ɗaya-ɗaya. Idan mun yi tunani bisa dukan karatu guda ukun da muka ji a wannan daren Alhamis Mai Tsarki, za mu samu fahimta akan tabbataccen ƙaunar da Ubangiji Allah Maɗaukaki yana yi wa jama'arsa. Mu ɗauki misalin karatun farko inda an bayyanar mana tabbataccen shirin da Ubangiji mafi iko ya yi har ya ceci jama'arsa daga ƙasar Masar, wato inda jama'ar Allah sun yi zaman bauta, sun sha azaba da zalunci. Yayin da sun yi kuka ainun ga Ubangiji, ya ji roƙonsu na neman ceto. Ta wurin bawansa Annabi Musa, Ubangiji zai ba da umarnin hanyar ceton bayinsa. Hakika ta wurin jinin ɗan tunkiya ne ya cece su daga halakar mutuwa. A yayin da mala'ikan Allah ya zo ya hukuntar da mutanen ƙasar Masar saboda zaluncinsu ga bayin Allah, wato ‘ya'yan Isra'ila, da ganin alamar jinin da an umurce bayin Allah su shashafa bisa linta-lintan ƙofofin gidajensu, Malaikar ya yi ta ƙetare gidajen 'ya'yan Isra'ila har su sami tsira. Ta wurin haka ne sun sami ceto daga halakar mutuwa. 'Yan uwana masu sauraro, tun ba wa 'ya'yan Isra'ila kaɗai ba, Ubangiji yana ƙaunacin dukan 'ya'yansa har da mu ma. Mu masu dogara gare shi, yana ƙaunar mu. Mu ma muna cikin waɗanda za su iya samun rabo da dukkan baiwar Almasihu. Mu ma muna cikin waɗanda an dankawa bisharar Yesu Almasihu da ƙaunarsa da kyautayinsa da grasiyarsa akai-akai. Amma abin tambaya shi ne, na ɗaya, muna da cikakken bangaskiya da alheri da ƙwazo da niyya da kishin aikin ceton da an yi mana? Tambaya na biyu, muna nan kamar manzo Bulus wadda a cikin karatu na biyu mun ji ya nuna mana irin amincinsa da amanan da ya riƙe game da baiwar jiki da jinin Almasihu? Kamar sa muna da sanin addini da tabbaci har mu iya furta kalmominsa da hakikanci cewa ka'ida da koyaswa da hidimar addinin da mun samu daga wurin Almasihu da manzanninsa shi ne muna riƙe da shi kamkam, kuma muna koyarwa waɗansu da halin aminci da gaskiya da tabbatarwa? Tambaya kenan. Tambaya na uku, ina bangaskiyarmu, menene bangaskiyarmu game da cimar Ubangiji, wato communion mai tsarki? Muna da tabbataccen bangaskiya cewa abin da muke karɓa mu ci jikin Yesu Almasihu yake na ainihi, kuma abin da muke karɓa mu sha jinin Almasihu take na ainihi? Mun gaskanta da waɗannan? Tambaya ta huɗu akwai, ta wurin tunaninmu da halayenmu da ayyukanmu, me muke dankawa 'ya'yanmu ko aminanmu, kai ko ga waɗanda har yanzu ma ba su san Almasihu ba? Abin da Ubangiji ya sanar ya kuma koyar mana, ga shi muke dogara har mu sanar mu koyar wa juna da sauran jama'a? Irin ƙaunar da Ubangiji ya yi mana, ya kuma umarce mu yi wa makwabta, shi muke yi har mu koyar kamar misali ga sauran mutane? Tambaya ta biyar, aikin gafara da hidima ga 'yan uwa da sauran jama'a su muke yi yau da kullum? Muna taimakon juna, musamman waɗanda suna cikin rashi ko kuma waɗanda suna cikin tsanani kamar gajiyayyu da marayu? Muna tausayawa junanmu? 'Yan uwa, mu tashi da biyayya da ladabi, mu karɓi bisharar Almasihu, mu gaskanta da shi, mu kuma iya sanar da shi. Kalmominsa da grasiya da ikon Ruhunsa su zama mana abin jagora. Ku riƙa yin haka don tunawa da ni, haka kalmomin Ubangiji sun faɗa. Waɗannan kalmomin Almasihu su zama mana abin jagora. Haka nan kalmomin da mun ji a cikin bishara ta yau cewa Yesu ya yi yayin da ya ce, "Idan dai ni Ubangijinku da Malaminku na wanke muku kafafu, kuma ya kamata ku riƙa wanke wa junanku kafafunsu." Misali ne fa na ba ku, ji Yesu, don kuma ku riƙa yi wa juna abin da na yi muku. Muna haka? Bari ma mu tambayi kanmu, menene wannan misalin Almasihu? Tausayi ne, ƙauna ne, gafarar zunubi ne, nunan alheri ne, wato a ciyar da mayunwata, a sutura da marasa tufafi, a taimaki waɗanda suna cikin rashi, a nuna haƙuri da juna, a yi aikin adalci da aminci. Kai, A ji tsoron Ubangiji Allah. Hidima da ladabi da biyayya ga nufin Uba ne. Bari Allah ya taimake mu. Ubangiji, ka sa mu dace mu aikata nufinka da umarninka don mu ma mu sami rabon cetonka. Muna gode maka ƙwarai don baiwar jiki da jininka, abincin alheri da rai na har abada. Ka taimake mu mu karɓe su da ladabi da godiya da tsabtaccen zuciya, su kuma ƙarfafa mu yau da kullum, albarkacin mutuwanka da tashinka daga matattu. Kai da kake raye da Uba da Ruhu Mai Tsarki, Allah ɗaya har abada abada. Amin. Ubangiji ya kasance tare da ku. Allah mai iko duka ya albarkace ku, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki.